Abokina.
Mutumina.
Ka san wai mai labarin me zan baka?
A sai ka faɗa, ina jin ka.
Allah, yadda nake matuƙar son wannan baiwar Allah.
Eh.
Ka san ni sunan makwar jini yake mu, ba na iya faɗa su.
Allah mutumina.
Allah.
Ce ka faɗa sosai.
Ana na faɗa sosai, na linduma na kandama zaka ce.
Kayan linƙaya.
Ai ba ma iyalin ƙaya ba, na yi watsaya. Kai.
To ya ake ciki yanzu?
Jiya na yi mafarki fa.
Eh.
Muna China.
Kai da ita?
Eh.
Ye.
Muna jin wata waƙa ma.
Wace waƙa ce wannan?
Ban haɗa ci waƙa ba, ba yaran ba ne.
Okay.
Allah, sai rawa take, ina ta yi mata tafi, tana ta rawa, tana "my baby".
Kai dan Allah.
Chanwi. A faɗa ma ya ɓaci, amma na riƙe abu ɗaya.
Na'am.
Inda ta zo tana wani ce mu wani ciwa ca cimi cimi ca cun wara ca. Yau ba Ba ganna wani ɗan kwagara ba.
Allah! A ina ganin ka na san eh.
Ai tige zaka.
Abin da nake so da kai, ka ci gaba da jajircewa. Ka ci gaba da jajircewa. Ai in Allah yadda sai mun je an ɗauro auren nan kai da ita, an saka ku a ɗaki.
Kana farin ciki?
Kai! Farin ciki kai.
Ai kan lokacin ka sai mota. A motar kama za a kai ta.
A ƙwarai kuwa. Za a je a lailayo ta a kawo ta ba.
A ba za a lailayo ba.
To ba zan zubo ta da gudu ba.
A tafi dai a slow motion a kai uwar gidan.
Ba ka yarda da tuƙi na ba?
Kai, ai a to wallahi in dai gudu za a yi, bari ka je in faɗa mu.
Eh. Na'am.
Na kwammace in je sakatariyar guragu, amana ta kai wa Miro.
A hawa.
Allah.
A hawa.
A ɗauko keke, wallahi ta hau in tura.
Ai kai kanka ba za a hawa. Ya za a saka ta a wani keken guragu?
To ba gurgu za ta aura ba?
To dan za ta auri gurgu, kai ga kake gurgu kuma sai a sa ta a keken guragu. Ai motan nan za a samu alaji mai zafi mai numfashi.
Eh.
A mota. Allah Eh, mai numfashi.
Kai ka tuno da nan. AC dai, mai AC dai. A mai AC dai.
Mai AC.
Mai AC dai.
In ta shiga ciki ba za ta ca za ta yi ba a wace duniya take ne?
Eh.
Anya tana duniya ma kuwa?
Ai cewa ta tana duniyar gurgu. Wallahi. Eh, ba shi ya aure ta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Wai kaga?
Na'am.
Ni ba yanzu kaga duk wani abu da nake yi.
Eh.
Wallahi in dai ta ce in daina, zan daina shi.
Allah na Na nufin har dunan nan da ake eh.
Allah, ko menene. A ita ɗin banza. Wallahi ko me ta ce a bari sai an bari.
Duna To eh, gaskiya ne in dai da soyayya.
Ai da ƙauna ma za ka ce.
Yawwa, to a bari.
Wallahi.
Ka san wata kuma idan ka bari za ta ƙara cusa soyayyar ka a cikin zuciyarta.
Saboda fa iya soyayya da ta yi.
Eh.
Ni yanzu sunan da zan koma ma in dinga ce mata na masoya.
Kaga wannan mai tara wannan kasan ba duk iska ce da kake ba da Sai ta daina kula shi.
Mugun iska ma. Rai dare ka gani da wani abu yana wani tafiya, ai ka ce irin abin nan dan bunsuru ke.
Eh, da wani gemu.
Allah.
Dan bunsuru ka gani?
To bai ne ka gane gemu ba.
Shi ne za ka gani da gemu amma ɗan banza ne.
Wallahi. Kaga ranan nan fa ganin su ne sai tafiya suke, ka ce wata jela.
Shi da ita.
Wallahi Allah, ai fata fata ne mai.
Ashe dai ya ci sunan nashi mai gemu.
Ai mai gemu ba a bi su kawai wallahi. Allah, ai yanzu sunan da wanda ya ce mata ma na masoya, sai dai in dinga ce mata Soli.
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 Wannan wani irin, a ina ka samu wannan sunan?
Ai daga zuciya ya fito, na faɗa ma a mafarkin fada ne komai na samu.
Ok, a cikin mafarkin ka samu wannan sunan kenan.
Eh mana, ai sai dai Kai ma daga yau in ka gani dai ka dinga ce mu angon Suli.
To amma ta san da wannan sunan?
A, zan isar mata.
Kai gaggawa a yau ma ta sani.
Zan isa. Ai yanzu ma kaga sallah ya kamata in fara yi.
To ai ni ma ba zan tashi ba sai mun sallar nan.
In nayi
Mu sallar sai
Ka je gidan wanka ka ɗauro alwala, ni ruwan ka san ba zai ishe ni ba.
Yau ba za a je da ni wurin nata ba. Kaga baka taɓa zuwa da ni.
Ka san ni fa ina da kishi, ni kaɗai nake zuwa zance na. Wallahi ka san akwai murmushi na masoya da shira wanda.
Ni baka yarda da ni ba kenan.
Na yarda da kai a matsayin abokina.
To amma ai ka san dai ba zan yaudare ka ba, ba zan koma daga baya in ce ina son ta ba.
Allah ya kai mu ran bikin mu zaka ganta, za ka ganta Allah. Allah.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Sai mun tawo ta masallaci.
Sani ne farin sani, farin sani ya fi rashin sani, farin sani lallai farin
Kuma wallahi in ba dai ogan nan shi zai mun ɗinki ba, ba na jin daɗin ɗinki wani.
Ai yanzu abin da ya kamata a yi, kin ga yanzu na faɗa miki na sauri. To abin da ya kamata a yi gaskiya, zan tafi zan bar ki a nan, dan mai gidan na sai dawo sai ki sake karɓi ɗinki. Saboda kin ga ina sauri, tun ƙarfe 11 ya kamata a ce na je wajen nan, kin ga har yanzu ban.
Ni gaskiya ban yadda ba, sai ka jira ni.
Yanzu in na je can me zan ce musu?
Cewa za ka yi kana waje.
Eh, haka ne. Yanzu kin san ya za a yi?
Sai ka faɗi.
Yanzu za mu tafi gida, zan kai ki gida zuwa anjima. In mai gidan nasu ya dawo, in ya so sai mu dawo sai mu
Au, ka ma yadda za ka tafi ka bar ni a wajen nan, wani ya zo ya tafi da ni.
Na ya zan so haka.
Ai ba zan A'a, ki bar wannan magana.
Haka kake so mana. To ka zauna ka jira ni.
In na je to lattin da zan yi kuma. Ke ma ba za ki so na yi latti ba ai.
Yanzu abin da za a yi. Abin da za a yi, ka bani minti 10.
Eh.
In bai zo ba na yadda sai mu tafi.
Minti 10 ya yi yawa. Ba zan iya jira har minti 10 ba, ke kin riga kin sani. Da ban da uzuri, kin san kwana za a yi a nan, ai zan jira ki ma abin. Mu jira ya zo mu karɓa kayan nan, kin sani. Ke kin riga kin sani.
Gaskiya to ba inda za ka
A to yanzu na ji, mu tafi gida. In muka je gida zuwa an jima zan dawo, sai in ɗauke ki, sai mu dawo mu karɓa ɗinki, kin ga shikenan. Ko ba haka ba? To ki ɗan yi murmushi mana.
To ka ce ba za ka jira ni ba.
A'a, ba wai baran jira ki ba ne, ke kin san zan jira ki. Yanzu ina da uzuri ne kuma ya kamata ki bari. Ko ba gaskiya ba? Mu je in kai ki gida zuwa an jima.
To shikenan.
To kin yarda?
Mu je, amma dai ka san ba za ka daɗe.
A ba zan daɗe ba ai. Yana dawowa in ya suka kira ki ya dawo kawai sai in zo in ɗauke ki, sai ki kira ni sai mu zo. Sai mu.
A ba mu kayan rafta. Ina zaune ma ina nema a bani. Ko na maƙotana ne a ɗauko tukunya in siya. In dai taɓa gurin na ci bilis. Muna amsa, muna amsa, muna siyarwa.
Ba sa ji samsam, ba sa jin tuni, ga malamai nan suna yin tuni. Malamin yana ta yin kira su gyara su bar yin kangara. Daga yayi nasiha sa tunzura. Maƙiyansu ne shi suke gani.
An ce Allah ka ci abin da ba ma akuya ba shi. A gyaɗar.
Kai ɗin ma.
Kuɗin ka ne? Kuɗin ɗan gidan ku ne. Wai zan ma rashin mutunci.
Wallahi Allah kai ma ka sani. Tsayya. Ka ce gyaɗan ma ba za ka ba da ba.
Na ma ta yi ne? Ko na gayyato ka?
To ko ba kai ta yi ba dai, ba majalisan ba ce ka zo ka ci kai kai kaɗai.
Majalisar suwa? Kai har yara sun kai matsayin da za mu zo muna zama suna zama.
Waye yaro a nan?
Da wa muke tare a nan gurin? Kai ne cikakken yaro a nan gurin.
A haba da Allah, bari dan fita mana da Allah.
Na rantse da Allah idan ina faɗa.
Ni ka ce wannan yarinya ma Allah ya tsina ka ganta. Kai ba gyaɗa ka ci ba.
Ina ma sana'ar da koma kenan, sake ta. Na rantse da Allah ka sake ta ko in tumu tumu da kai a gurin nan.
Kai to ban gyaɗa.
Allah zan ma Sake ta.
Wallahi ka ban gyaɗa.
Kaga da Allah kaka zo ka zuban mana.
Wallahi sai dai a ce duk barayi ne.
Ci gyaɗan ne.
Ayo kuma da kai ka san mafita. Aka ce mun wani.
Dan manzon Allah ka sake ta. Kar ka zo ka ja mana magana.
Rike mu.
Ana ganin mutane da mutunci.
Kai ba kuwa.
Allah gafara ce.
Kai Allah ba kuwa fa dalla, kwanan mu nawa ba mu ci nama ba.
Na rantse da Allah idan ka daka ta irin wannan rayuwa, duk rashin mutunci ɗan iska ne ni, ban da mutunci a gidanmu ma na gagara. Ban ɗau wannan layin layi ba. Ba na ɗaukar abin da ba abin ba. Kai dama irin rayuwar da kake yi sa ga kanan kullum a kanan daɗe. Da haram kake yin kiba duk gashin ɗan wahala ka.
An ci kai da kai kada Allah gafara can ware. Ba Allah zaman majalisar nan ma ya ta gagare kai.
Kai baka ma fa sani ba, Allah neman ka nake yi. Na ji an ce kana kula ƙanwar abokina. Na rantse da Allah.
Kai.
One day one day muna tare da shi, wata ran kai rashin sa'a ka je ka kula yarinyar nan muka haɗu da kai. Allah sai mun ma na jakuna.
Allah dan tsaya mana, ba dai kanwan na ba. Ba kake mun magana ne?
An ce ita kake gangancin zuwa gurin ta.
Ba ma ganganci ba, ita nake so. Kai ka isa ka shiga tsakanin mu? Ko mai unguwa ya ga soyayya ya bari, balle kai zaka tsaya kuna wani daina mana hankali.
Kai wai waye ba yaron nan zarra ma har yazo kana faɗa ina faɗa.
To ya ba zan faɗa ma ba? Sanyin me kai?
Gaskiya na yi sanyi. Gaskiya na yi sanyi.
Allah ya sa firiza kai.
Amma na rantse da Allah.
Allah ba mutum, in ba haka ba Allah ya tsine, sai dai kowa ya dafa ya.
Ɗan sauke kafa. Matsalar shine na karya ka a ce na yi cin zali.
Kai ɗin banza.
Na je na dake ka nema mugun duka.
Ka dai gagara.
Ka mutu in zo in karate a wuyana. Ka ƙara zuwa inda nake.
Kai dai ka tahi gaban nan.
Ka ƙara zuwa inda nake.
Gurin raftakka ne? Ko gurin raftakka ne?
Ok, dama idan kun ciyo kayan mutane a nan kuke zuwa kuna su.
To sai me? Sai me?
Na rantse da Allah in baka samu na cuno ma 'yan Karota.
Ayo, yan Karota.
Eh wallahi.
Na fi ka rashin mutunci.
Suna wani gari Gunduwawa da na je na gagara.
Mutunci. Kakata na gagare ta, balle kai ƙaramin alhaki.
To ina ni kuma kakata biyayya nake mata. A ɗakin ta ma in sha bensi.
Kaka kai tantirin ɗan iska ne.
Kai Tahi ware bura uba. Kai Allah gafara sa. Allah ware.
Farin sani, farin sani ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Malam Abdulmajid, wanda nake bada gudunmawa ɓangaren al'amurka na rayuwa, musamman abubuwa da ya shafi rashin lafiya. Dan uwa, idan kana tare da wata matsala ta rashin lafiya, ko matsalar rashin lafiyan ta zama ta jinnu ne, ko wata matsala ta rayuwa wacce ka kasa gane kanta, ko wata matsala ta mu'amala, ni Malam Abdulmajid, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, nakan yi bincike na gane kowace irin matsala kake tare da ita, bi ta hanyoyi wanda bai saba addinin Musulunci ba, mu raba ka da wannan matsala. Ko a je asibiti a yi test a kasa gane wannan matsala. Bangaren al'amuran ka na rayuwa ko abin da ya shafi harkar kasuwanka ka kasa gane me ke faruwa, ko kuma matsala ce ta rashin lafiya, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi mayu, ka zama idan ka kwanta da daddare kana mafarki, in mace tana mafarkin namiji, ko lokacin period, lokacin al'ada, ta inga fama da ciwon ciki, tana jin kanta yana ciwo, ko tana jin zuciyarta yana tsinkewa, ko kuma ta ji wani abu yana yawo a jikinta wanda ta kasa gane. Wasu ce sanyi, ba sanyi ba ne, matsala ne na iskanu wanda ake haɗawa da mayu ake tura muku, ko kuma kana fama da matsalar da ya shafi sanyi, sikila, hepatitis B ko C, HIV, basir, to za ka ji jikin na kai da kanka ka kasa gane menene damuwanka. Aka ce meye matsalanka, baka san menene matsalanka ba. To albarkacin Annabi da Alkur'ani, ni Malam Abdulmajid, kowane irin abu aka yi ma aka haɗa ka da wannan damuwan, ni zan ba bincike, zan gaya ma asalin matsalarka, kuma zan bi ta hanya ma raba ka da wannan matsala insha Allah. Bangaren roƙon Allah, to in Allah ya yarda, albarkacin Annabi da Alkur'ani, muka bi ta hanyoyi mu gane abin da za a yi mu yi kuma a samu nasara. Ina jihar Kano a ƙaramar hukumar Gezawa. Idan ka zo a ajiye ka a kwanan Minjibir, ka ce kana so a kai ka Barwa. Idan ka zo garin Barwa, ka ce kana neman gidan Malam Abdulmajid, to albarkacin Annabi da Alkur'ani za a kawo ka har gurin da nake. Idan kana tare da mara lafiya, ko kai da kanka ne baka da lafiya ko baki da lafiya, duk a inda kake, idan kana ga ba za ka iya zuwa ba, jikin yayi tsanani, to albarkacin Annabi da Alkur'ani, mutum yakan kira ni ta nambobi na, na sa mishi lokaci a duk inda yake, na je na samo shi, na mishi wannan aiki. Domin neman ƙarin bayani, za a iya nema na ta nambobi na kamar haka: 081 30 61 41 30, ko kuma 090 48 73 83 40. Kuma da yardar Allah, duk wanda muka haɗa magani yakan kira ko ya zo da godiya da sa albarka akan abubuwan da muka haɗa. Alhamdulillah, an samu nasara.
Tirka-tirka a ciki tana da yawa. Farin sani, farin sani, farin sani ne.
Farin sani ya fi rashin sani, farin sani lallai farin sani, ai farin sani ya fi rashin sani. Abin al'ajabi ya farin sani, soyayya ce mai tsara zani. Tsohuwa da yaro kankani, abin ya saka ni ruɗani. Sannan a cikin farin sani, matasa guda biyu sun ƙi sani. Ba sa ji samsam, ba sa jin tuni, ga malamai nan suna yin tuni. Malamin yana ta yin kira, su gyara su bar yin kangara. Daga yayi nasiha sa tunzura, maƙiyansu ne shi suke gani.
Baby, ka gan shi. Abin dariya ne da shi.
Ba dama baki daina kula wannan.
Ai kai ma ka sani, baby. Ta ya zan yi in kula wannan? Dube shi fa.
Ke da Allah, shi ɗin banza, shi ɗin wafi da Allah. Waye shi? Ina masoyi ko?
Masoyina ne kuma ina son shi.
Ni take so.
Kai take so. To ka za ka zama maƙiyinta. Eh mana. Allah da Allah. Ko za ka rama?
Abin dariya ya baki maki.
Baby, ka gan shi, wallahi abin dariya ne.
Ok, to shikenan, tunda abin dariya ne ni ba zan tafi. Idan kika gama sai ki zo ki sa. Kai kuma ka kiyaye haɗuwa na da
Wallahi baka ishe ni kallo.
Na yi kyau?
Ko kaɗan.
In ga wankan fa.
Zan make ka Allah.
Komai naki ne.
Ba ni da lokacin
I love you.
Alo? Eh, ina ji. Ke, Rashida!
Na'am, au. Baba, ina yini?
Da wannan ki tsaya. Kalli. Oh. Wato kin zo kin wuce sakakakaka kaman jirgi kina tafiya saboda kin raina ni. Tamfar ma baki ganni ba, tamfar ma Allah bai yi tsiro na a nan gurin ba. Ina za ki je ina tambaya ki?
Gidan su ƙawata zan je, babbar wayata zan amso.
Gidan su ƙawarki za ki je ki karɓo babbar wayarki, to an fasa, ba za ki je ba. Kuma na hana, ba za ki ɗara ko ina ba daga nan. Wato ke ma kin fara koyon rashin tarbiyya irin ta 'ya'yan zamani ko? Ko? Rashin tarbiyya kai irin ta 'ya'yan zamani. To ba a nan gidan ba, ba ki isa ba. Ki zo ki wuce ni. To inda za ki je ba za ki je ba, an fasa. Koma cikin gida, shiga! Zan kuma zo in same ki. Mara kunya tsururuwa. Ni za ki wa hauka? Wannan ai shirme ne. Ba dai a nan ba, ni ba a isa a yi min wannan ba. Yi haƙuri.
Yawwa, gashi nan ni zan tafi. Amma gaskiya kin san bawan Allah na ya ɓata min rai. Bai kamata a ce kina da ni ina da ke, wannan nakashashin ya zo yana zuwa wajen ki kuma kina sauraron shi. Ki duba tijaran da ya mana akan hanya. Gaskiya raina ya ɓaci. In dai za ki dinga kula irin wannan, ni wanda ki faɗa min kawai.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Kuma ni kai ma ka san ba zan taɓa son shi ba. Wallahi dariya yake bani.
To akan me zai dinga baki dariya kuma kina buɗe mai baki kina dariya? Eh, sai in ga kaman gaba ɗaya da ni da gaba ɗayan ku kuma ni kun raina ni ai. Eh, dole raina ya ɓaci, ni ina kishin ki. Yauwa, kuma ba zan so in ga wani a kusa da ke ba a matsayin ya zo wajen ki hira a matsayin saurayin ki, ni ba zan so haka ba. Yauwa, raina ya ɓaci.
To kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah. Wallahi kai ma ka san wannan bawan Allah ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba. Ta yaya zan so wannan masakin?
To wannan dai abun nan ni dai na faɗa miki kiyaye. Har ga Allah in na sake zuwa na same shi a gidanku ko kuma ya zo wajen ki ko kuma ya tare ki, ya tare min hanya sake mana irin tijaran da ya mana wannan. Ba zan ɗauka ba gaskiya. Zan ɗau matakin da duk ya dace in ɗauka.
Insha Allah. In Allah ya yarda haka ba zai ƙara samuwa.
Yauwa, shine kawai, ki kiyaye. Yanzu zan ki shiga gida, za mu an jima ɗin zan dawo, sai in ya kirawo ki sai ki yi ƙoƙari ki sanar da ni. Zan zo sai in ɗauke ki sai mu koma wajen telan sai mu karɓa kayan.
To shikenan, ba matsala.
Yauwa.
Allah ya kai mu anjima.
To na ƙoshi. In dai irin wannan shinkafar ce ba zan ci ba.
Yaya, albishirinka.
Wato Goro.
Albishirinka ya. Na je na samu mutum ya.
Alhamdulillah, ai tun da na ga kina fara'a, tun da na ga yanayin murmushinki ya canja, to na san cewar I will talk to me.
A bani sauran cikon.
Kai, ke kina da matsala fa. Ce miki ne sai komai ya kankama. Akwai kuɗinki already na ajiye miki su backing to inside my back.
To yaya?
To yanzu yaya, ta yadda?
Eh, to kusan haka.
Ban gane wataƙila ba, ki fito ki mun bayani one by one in fuskanci abin da na fuskanta. Kya ce wataƙila?
Yaya, ta zo da sharruɗa kala-kala, amma dai za ka ji daga bakinta. Amma fa kar ka je gidansu.
Kamar yaya? Kan na je gidansu kuma?
Ai kai ma ka san me yake faruwa.
Kina nufin soyayyar loko za mu ke yi?
Eh, duk da haka, amma dai kafin wannan ka dai same ta ko ma yaya ne, amma fa ba a gida ba fa.
Ba matsala. Ni duk yadda zan same ta, ai na san yadda zan bi in same ta.
Ka san halin kakarta, ba ta da mutunci.
A ke ni ma din fa ba ni da mutuncin fa. Bari in gaya miki, tana ƙetara ni zan abin nan ɗin ta baje ta zan. Kar ta ga na zo san jikarta kuma reni ya shigo ciki.
Au, kana son ta ma kuma kake cewa za ka baje ta?
A'a, ba wai misali nake miki, ai ya zan baje ta akan me?
Gaskiya baka nemi zaman lafiya ba.
Duk dai wannan maganar, ke matsalar ki kin yi abun alheri ko ba haka ba ne? Sai ki bi fatan alkhairi ko ba in ke ma kuma dan yar uwan waccan din ce mu ji. Ah, saboda Allah, saboda manzon Allah, ai saboda an yi kaza.
To wallahi duk ranar da kamar rashin mutunci ba, Allah sai na zuga ta. Munafurci zan maka, kuma wallahi tana jin magana na.
A na sani wallahi, ba ma duk ma ba ma za ta kai ga haka ba. Kar ki damu, babu abin da ba zan miki, komai kika yi daidai ne a gidan nan. Yanzu ma wata shinkafa tana na an dafa ta bata dahu ba. Wai ne wa mama magana, wai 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 ai irin dahuwar Saudiya ce.
To ba ni na dafa, ai ba ni na dafa ba. Shi yasa kullum in na dafa abinci ka zo hannunka kamar za su tsinke a bakin.
To ai ya fi daɗi tunda ke akwai testing, kin san testing. Amma wannan shinkafar wai an magana kuma wai dahuwar Saudiya.
To ai baka sani ba, Iya jarkanwa aka sama.
To kin ji fa, tsakani da Allah abincin arziki ne a sa mai jarkanwa.
Ka je ka same ta.
Ba matsala. Abincin arziki ne za a sa mai jarkanwa, ka ji fa wai jarkanwa, rabon da in ji jarkanwa har na manta wallahi. Tun san da ina ciwon mara na ya jarkanwa, amma ka ji fa wani sai wani shegen nama da ka buɗe ai naman ƙaramar dabba ne. To naman ƙaramar dabba a siyo na babban ma a gani. In ji yarinyar nan ta yadda da ni, in ta yadda shikenan sai soyayya. Buga mata waƙa. Ala gibti mati wala mai sona mati kalli, ala biti gibti wala mai sona mati kalli.
Abin al'ajabi ya farin sani, soyayya ce mai tsara zani.